Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin ƙwararrun 'yan Najeriya a Hukumar Kula da Hada-hadar Kuɗaɗe ta SEC. Daniel Bwala, mai magana da yawun ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 Atiku Abubakar, ya caccaki Hukumar Yaƙi da Yi wa Tattalin Arzikin Ƙasa Ta'annati (EFCC). Daga ƙetare, Amurka ta amince za ta kwashe dakarunta sama da 1,000 daga sansanin sojan da ke yankin Agadez a jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a labaran Dala 360 wanda ke zuwa muku daga nan Dala 360 tashar albarka. A yau muna Litinin 13 ga watan Shawwal 1445 bayan hijira, wanda ya daidai da 22 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiyya. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin ƙwararrun 'yan Najeriya a Hukumar Kula da Hada-hadar Kuɗaɗe ta SEC. Naɗin ya haɗa da Marigayi Aliyu Katuka Ciyaman, Minista Emomotimi Agama Daraktan Janar, Farana Chukwuogo Babban Kwamishinan Shari'a da Doka, Mr. Bola Ajomale Babban Kwamishinan Ayyuka, Mr. Samiya Hassan Usman Executive Commissioner Corporate Service, Malam Lekan Belo Kwamishina Mai Gudanarwa, Malam Kasimu Garba Kurfi Kwamishina Mai Gudanarwa. Sanarwar ta fito daga Chief Ajuri Ngelale, mai ba wa shugaban ƙasa shawara na musamman a kan yaɗa labarai. Shugaban ya yi iƙirarin cewa dukkan mambobin kwamitin za su yi amfani da ƙwarewarsu wajen yin babban aikin hukumar bunƙasa kasuwancin jari mai inganci don ƙarfafa masu zuba jari da amincewa da kuma bayar da gudummawa mara iyaka ga cibiyar tattalin arzikin ƙasa. Mai magana da yawun ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 Atiku Abubakar, Daniel Bwala, ya caccaki Hukumar Yaƙi da Yi wa Tattalin Arzikin Ƙasa Ta'annati (EFCC). Bwala ya soki EFCC dangane da ayyana tsohon gwamnan jihar Kogi, Yahaya Bello, a matsayin wanda take nema ruwa a jallo. Ya nanata cewa kamata ya yi jami'an EFCC su yi amfani da tsari da kuma dabarar da suka yi wajen kamo tsohon gwamnan jihar Imo, Rochas Okorocha, a shekarar 2022. Bwala, wanda ya yi wannan batu cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Juma'a, ya ce hukumar EFCC na da dukkan wata dabara da bayanan sirri da za ta iya kama Yahaya Bello. Idan ba a manta ba, a watan Mayun 2022 jami'an EFCC suka kutsa kai cikin gidan Okorocha domin kama shi bisa zargin cin hanci da rashawa bayan shafe sa'o'i 6 yana maƙale a gidansa. Kuna sauraron labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, Amurka ta amince za ta kwashe dakarun sojin sama 1,000 daga sansanin sojin da ke yankin Agadez a jamhuriyar Nijar. Mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka Kurt Campbell ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a a ganawarsa da suka yi da Firaministan Nijar Aliyu Mahamman Lamine Zeine a Washington. Wasu jami'an gwamnatin Amurka da ba su so a ambaci sunansu ba sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa nan da kwanaki kaɗan masu zuwa ɓangarorin biyu za su tattauna a Yamai kan yadda za a tsara ficewar dakarun Amurkan daga Nijar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga maimaitin muhimman kanunsu da aka riga da aka ji. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin ƙwararrun 'yan Najeriya a hukumar kula da hada-hadar kuɗaɗe ta SEC.
Daniel Bwala, mai magana da yawun ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 Atiku Abubakar, ya caccaki hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati EFCC. Amurka ta amince za ta kwashe dakarunta sama da 1,000 daga sansanin sojan da ke yankin Agadez a jamhuriyar Nijar. Karin maganar mu a yau cewa yake: gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah, karin maganar mu kenan a yau Litinin. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Saratu Halliru Muhammad ce ta sada ni da ku, sai ni da na karanto Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bissalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.